Wannan ɓangare ɗin. To wannan shine ma'anan wato ilimin aƙida. To a nan malamai suna yin tafsiri, sai su ce abin nufi a nan shine wato kamar yadda nassoshi suka yi ishara, aƙida, asalin aƙida ta musulunci ta ginu ne akan rukunin imani guda shida. Su ne usulul iman: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi. Waɗannan wato aƙidar musulunci ta ginu ne akan waɗannan ginshiƙai guda shida. Kuma wani abu shine lallai wannan kalma ɗin ko bayanin aƙida ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa wannan ma'ana ɗin, ko kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, al'imamu Darimi ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa, hadisin Zaid bin Thabit, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin illa dakhala aljanna. Ma'ana zuciyar mutum musulmi ba zai ƙudurce ya ƙulle wasu abubuwa guda uku ba face sai ya shiga aljanna. Sai ya ce: qultu ma hunna, waɗanne ne ya Rasulallah? Shine ya ce farko ikhlasul amal, yin ikhlasi cikin ayyuka na ibada. Na biyu an-nasihatu ko hatu liwala ko hatu liwala, su ne wato a'lal matalib, su ne abubuwan da ake neman ka aikata su a addini waɗanda suke mafi girma. Sai kuma abin da ya shafi sauran rukunnan imani. Shi yasa ya zamo ilimi mafi ɗaukaka shine ilimin sanin Allah. Saboda me? Saboda Allah shine al'a'la. Al'ilmu al'a'la huwa al'ilmu billah, li'anna Allah huwa al'a'la. Hakan nan Allah maɗaukakin sarki shine akbar, ko kullum mukan ce Allahu akbar. To haka al'ilmu bihi huwa akbarul ulum, shine ilimi mafi girma. Ko wannan ya isa ya nuna mana wato muhimmancin wannan ilimi ɗin. Saboda haka addinin musulunci yana ginuwa ne akan ilimin aƙida, musamman waɗannan rukunai da na ambata, rukunai guda wato guda shida. To don haka wannan shine bayani akan haƙiƙanin ilimin da kuma muhimmancinsa. Sai wani abu da ya saura na bayanin haƙiƙanin ilimin shine sai kuma sauran matsaloli da ake ilhaƙinsu da waɗannan matsaloli guda shida na sanin wato matsayin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma matsalolin imani, da kuma babin imama. Wannan kenan. Wannan ana kiransa babin tauhidi in ka haɗa waɗannan matsalolin da sauran matsaloli guda biyar guda na rukunan musulunci, rukunan imani. Sa'an nan kuma sai abin da ya shafi ɓangaren sanin addinai. Ka san addinin Kiristanci da yadda za ka yi raddi gare shi, ka san addinin Buda, addinin Hindu, addinin Yahudanci da sauransu. Duk wannan yana cikin ilimin aƙida. Haka kuma abin da ya shafi sanin ƙungiyoyi waɗanda suke dangantuwa zuwa ga musulunci. Ka san ƙungiyar Khawarijawa, ƙungiyar Rafida 'yan Shi'a, ƙungiyar Jahamiyya, ƙungiyar Mu'tazila, Jabariya, waye, duk irin waɗannan ƙungiyoyi 72 da suke dangantuwa zuwa ga musulunci, ka san su. Na 73 kuma ta ce firka ko mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai kuma ɓangare na ƙarshe shine almazahibul fikiriyyal mu'asira. Akwai waɗansu mazhabobi ko ƙungiyoyi na tunani na zamani waɗanda asali an samo su ne daga wajen Turawa, daga Garb, ko irin abin da ya shafi irin su demokratiyya, su irin su almaniya, ko su liberaliya, su hadatha, su abin da ya shafi ilhadi da waye, ra'asmaliya da waye, duk waɗannan, duka waɗannan suna ƙarƙashin wato fannin ilimin aƙida ne. Don haka ilimi ne mai faɗin gaske, kuma ilimi ne maɗaukaki, domin ilimi ne ko shine ilimin da ya fi ɗaukaka, saboda ilimi ne na sanin Allah da sanin addininsa da sanin haƙoƙinsa da kamalarsa.
Malam, idan zan abin nan, zan iya cewa kamar kayi bayani akan wato mahimmancin wannan ilimi.
Inda ka nuna cewa alaƙarsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala za ta nuna cewa lallai ilimi ne mai wato mahimmanci. Amma ni tambayar da nake so na yi akan mahimmancin wannan ilimi ga ɗalibin ilimi, ni yanzu misali kamar ni ko kuma ɗalibin da yake so ya karanci wato fiƙihu ko ya karanci lugha ko ya karanci usulu, to shi me alaƙa shi da wannan ilimi? Shin akwai wata alaƙa ce da take tsakanin wannan ilimi da kuma ilimin aƙida? Zan iya cewa ai ni usulu nake ko fiqihu nake ko kaza nake, to me alaƙa ta da ilimin aƙida? Shin wace gudunmawa zai bani? To ina ga da za a ɗan mana bayani akan mahimmancin wannan ilimin ta nan ɓangaren, zai iya wato ƙara ba mu haske a kai.
To, alal haƙiƙa wannan ilimi na aƙida yana da alaƙa da sauran ilimomin shari'a. Kamar yadda aka sani, asali ilimomin shari'a suna da alaƙa da juna. Ma'ana ilimummuka ne waɗanda suke takamuli, sashe yake cika sashe. Saboda haka wannan ilimi na aƙida yana da alaƙa da ilimin fikihu, yana da alaƙa da ilimin wato ilimin usulul fiqh, ilimin tafsiri, ilimin qira'at, ilimin duka irin waɗannan fannoni, har ilimin lugha, lughal arabiyya. Don haka ilimi ne wanda yake ya shiga kowane fanni na ilimin shari'a. Kai hasali ma za ka iya cewa shine tushe, don shine ma'auni, da shine da wannan ilimi na aƙida ake gane ingancin sauran ilimummuka. Ilimin fiƙihu ai ba za a rasa matsaloli waɗanda suke da alaƙa da matsalolin aƙida ba a cikin ilimin fiƙihu. Ko misali yanzu ka ɗauki irin su babin ridda da kalmomi da ake faɗa a fita daga cikin musulunci da waye da sauransu, wannan yana da alaƙa da babu takfir a babin aƙida da sauran babuka. Duk mutumin da zai yi nazara sari'a haka, nazara abira ga cikin ilimin fikihu, zai ga irin waɗannan, musamman ko matsalan ko kuma ilimin fannin ilimin usulul fikihi. Shi kan ma wannan ilimi na usulul fikihi yana da alaƙa sosai tsakaninsa da ilimin aƙida. Saboda me? Saboda daga baya-baya, bayan manyan a'imma irin su al'imamu Shafi'i da sauran a'imma na musulunci, a fannin usulul fikihi sunan Imamu Shafi'i ya fi bayyana, ko musamman shine farkon wanda ya fara yin tadwini a ilimin usulul fikihi. To bayan su waɗannan a'imma waɗanda an riga da an san cewa suna tafiya ne bisa mazhabar salaf, mazhabar magabata, to waɗanda suka biyo bayan su, to 'yan bid'a ne cikin Mu'tazila da Asha'ira suka zo suka rungumi ilimin, suka yi ta wasa da shi. Yawa irin su Alqadi Abdul Jabbar da almajirinsa Abul Hussein Albasari, kayo ƙasa zuwa in ya koma hannun wato Asha'ira, irin su wato Alƙadi Abubakar Ibn al-Baƙillani da irin su ka zo kan irin su Gazzali ko littafinsa Al-Mustasfa, irin su Arrazi, su Al'amiri da sauransu. To irin waɗannan sun yi tasiri a cikin ilimin usulul fiqi, sun shigar da miyagun aƙidu a cikin ilimin usulul fiqi. Don haka ilimin usulul fiqi yana buƙatar rariya da za ta tankaɗe wato taware mai kyau da munanan aƙidu da aka shigar. Yawa don haka ilimin aƙida da shi ne ake iya tankaɗe ilimin usulul fiqi. To haka in ka koma ɓangaren lugha, hatta ilimin lugha, yan bid'a sun yi amfani da ilimin lugha, sun riƙe shi a matsayin makami wajen rusa aƙidar da ta zo cikin Alƙur'ani da Sunna. Suka rinka amfani da wujuh wajen ma'anonin al'alfaz al'arabiyya ko kalmomin Larabci wajen taharifin nusus, nassoshin littafin Allah da sunnar manzan Allah, musamman a matsalolin aƙida, musamman a matsalolin siffofin Allah. Sai su zo su ce Allah ya ce kaza, su ce a'a, ba kaza ake nufi ba, kaza ake nufi. To a taƙaice ba ka raba ilimin wato ilimin aƙida da sauran fannoni na ilimin shari'a. Don haka in dai kana so ka zama ka fahimci shari'a yadda ya kamata, to kowane fanni kake karanta sai ka hada da ilimin aƙida. Wannan yana daga cikin fiskoki da yake nuni zuwa ga muhimmancin wannan ilimi din. Na.
Allah ya saka da alkhairi.
Wato ma'ana dai, wanda yake so ya shiga wayancan ilimin muka, yana da kyau a ce kafa shi ta zamo ta yi ƙarfi a ilimin aƙida, domin zai ci karo da mutanen da sun yi amfani da ilmomin sun shigar da aƙidunsu da yawa, haka a ɓangaren tafsiri, ɓangaren lugha da dai wato sauransu. To malam, tambaya da gaba ta mu ci gaba da tattaunawa akan wannan abu shine, shin wannan ilimi na aƙida yana da wasu wato makarantu ne da ake wato intima'i zuwa gare su? Wato shin akwai wasu makarantu ko wasu jama'u da suka ware, a ce nan makaranta kaza ce, ittijahin su kaza ne, tunanin su kaza ne, can ma makaranta kaza ne, can ma makaranta kaza ne, kamar yadda a tafsiri muna da madaris? To shin a wannan ilimi na aqida ma akwai wannan madaris din ne?
Yawwa, to alal haƙiƙa, kamar yadda ka yi ishara, lafazin kalmar ka ta ƙarshe, za ka samu a tafsiri akwai madaris, a fiƙihu akwai madrasatu ahlil hadisi da madrasatu ahlil ra'ayi da sauransu. To haka shi ma fannin ilimin aƙida, in ka kalle shi gaba ɗayansa, in na ce gaba ɗayansa ina nufin dukkanin ko da dukkanin ɓangarori, to za ka iya kasa shi zuwa ga madaris, makaranti, zuwa ga makarantu guda huɗu ko biyar. An ce makaranta ne saboda wato abin da za mu ambata ittijahi ne, mafiskanta ne, wani manhaji ne da wata ƙungiya take tafiya a kai, ko kuma wasu taron gamayyan ƙungiyoyi suka haɗu a kai. Saboda haka ne malamai da masu bincike suke kasa fannin aƙida zuwa ga madarasosi ko waɗannan makaranti da zan ambata. Farko akwai wato almadrasatu salafiyya. Almadrasatu salafiyya, wato makaranta ko ittijahi ko manhaji a babin aƙida, babin takaririn matsalolin aƙida, wato tabbatar da matsalolin aƙida bisa manhajin salaf, magabata, yawa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da mabiyansu. Yawa, akwai wato wannan madrasa, almadrasatu salafiyya. Sa'an nan kuma akwai madrasa kalamiyya, almadrasatul kalamiyya, waɗanda suke da ittijahi na ilmul kalam. Shi ilmul kalam wani ilimi ne wanda 'yan bidi'a suka ƙirƙira, wanda suka gina shi akan dalilai na hankali, suka zama nesa daga dalilai na shari'a. Musamman na ce dalilai na shari'a, ina nufin dalilai na naƙali, Alƙur'ani da sunna da kuma maganganun sahabbai da ijma'insu da sauransu. To sai ya zama su suna dogaro ne akan me? Akan tunani na hankali. Waɗansu wasu abubuwa ne da ra'ayoyi da suka ɗauko su daga 'yan falsafa, sai suka kira su da sunan wai al'adillal aqaliyya, wai dalilai na hankali. To daman ilimin kalam ko ilimin kalam ya ginu ne akan wannan. To wannan madrasa ta haɗa ƙungiyoyi da yawa, tun daga kan 'yan Jahamiyya da Mu'tazilawa da Asha'ira da Maturidiyya da su Karramiya da Salimiyya. To duk irin waɗannan sun haɗu a wannan madarsa ɗin. Ittijahin su guda ne, ma'ana suna tabbatar da matsalolin aƙida ne da zallan hankali.
Wato suna gabatar da hankali.
Yawwa, suna gabatar da hankali. Yawwa, kai asali ma wani lokacin zaka iya cewa suna watsi da nassoshin Alkur'ani da sunna, su dogara kawai akan hankali. To wannan ita ce madrasa kalamiyya. Akwai kuma wato ittijahi na gaba, shine al-ittijahul falsafi. Akwai waɗanda kuma su ittijahin su na falsafa ne, ma'ana wasu ne wanda ake kiransu almutafalsifa, wato wasu ne wanda suke dangantuwa zuwa ga musulunci, amma kuma su gaba ɗaya sun ɗauko tsarinsu da manhajinsu ne daga 'yan falsafa. Kun san 'yan falsafa maguzawa ne, maguzawan Girka ne, waɗanda sun rayu tun zamanin, tun kafin wasu ma tun kafin Annabi Isa alaihi salam suka rayu, ko irin su Aristo, irin su wane ne, Aflaton da waye da sauransu. To sai aka samu wasu waɗanda suke dangantuwa zuwa ga musulunci, sai suka ɗauko waccar falsafa, sai suka zama suna tafiya a kanta a babin addini, irin su Ibn Sina, irin su Alfarabi, irin su Alkindi, irin su Ibn Rushd. Kun san Ibn Rushd ko? Ibn Rushd Alhafid, Yawa.
Mai bidaya ke.
Yawa, mai littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, littafin fiqhun Malikiya mai muhimmanci. To amma a babin aƙida wannan mutumin hanyar 'yan falsafa yake bi. To sai ittijahi na gaba shine al-ittijahul kashfi ko al-madrasatul kashfiyya. Ita ce makarantar sufaye, makarantar sufaye masu aiki da kashafi. Ko me ya kashafi? Ce mutum ya yi mafarki annabi ya bashi kaza, ya bashi salati kaza, ko ya bashi wuridi kaza, ko ya haɗu da annabi ido da ido ya bashi salati kaza, ko ya haɗu da kaza, ko ya haɗu da annabi Khadir, ko da irin makamantan irin waɗannan. Su ne wato 'yan madarsa kashfiya. To galibi kuma na biyar ɗin da nake son in ambata, yawanci ma ba a ma ambatansu, saboda ka san su hanyar su tafi kowace hanya nisa daga tafarkin addinin Musulunci. Wato su ne hanyar Rafida, 'yan Shi'a Imamiyya. Ka san waɗannan mutanen su gaba ɗaya komansu daban ne da na addinin Musulunci. To kusan a taƙaice dai waɗannan ɗin su ne wato madaris, almadarisul aqadiyya, wato makaranti da ake nazartan wato aƙida ta ɓangaren su. Na.
To in na fahimta kenan, malam yana cewa makarantun sun kasu zuwa gida wato biyar. Ba zai yi ambato guda uku? As-salafiyya, al-kalamiyya, al-falsafa. Wannan ya cancanci a bashi wato kyauta. To malam, ma'ana kenan ɗalibai suna bibiyan wannan abu kuma suna amfanuwa da shi sosai. To malam, a cikin wayannan makarantun na san wasu ma ka ɗan taɓa su ma ka ɗan yi bayanin ma me wato suke nufi, amma muna so mu fara da makaranta ta farko, wato almadrasatu salafiyya. Ita wannan madrasatu salafiyya din, ita ya take, ya usus ɗin da ta gino akai suke, ta yaya suke tunani, ya suke hangan lamura? Duk da ka ɗan yi nuni zuwa ga wani abu ga da ya shafi wannan, to amma muna so a ɗan buɗe mana bayani akan ta domin mu ɗan ƙara fahimtar ta, mu santa kuma sosai.
To ita wannan makaranta almadrasatu salafiyya, wato su ne waɗanda suke bin alittijahu salafi fi takariri masail al-aqida, wato waɗanda suke bin manhajin salaf wajen tabbatar da matsalolin aƙida. Wannan ƙungiya ɗaya ce a cikin wannan makaranta, ko ba ƙungiyoyi da yawa ba kamar yadda muka ambata wajen kalamiyya ko yawa. To makaranta ƙungiya ɗaya ce, ita ce ƙungiyar Ahlus Sunnati wal Jama'a, ita ce alfirqatun najiya, ƙungiya wacce za ta tsira ranar tashin alkiyama. Ai an san hadithu liftiraqil umam ko hadithin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma za ta kasu kashi 70, al'ummarsa kashi 73 duka sun cancanci shiga wuta sai guda ɗaya. Wacce ce? Ita ce wacce ta kasance akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai shi da sahabbansa. To ita ce alfirqatun najiya. Wannan firka tana da sunaye da dama, ana kiranta da Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wani lokacin akan takaita a ce Ahlus Sunna, wani lokacin a ce ahlul jama'a ko aljama'a, ko kuma a ce ahlul hadisi ko.
Duka sunayensu ne?
Duka sunayensu ne.
Ba jama'u ba ne daban-daban ke?
Yau a'a, duka asma'a ne li musamman wahid, sunaye ne masu yawa daban-daban ga wato wanda ake kira abu guda. Ko sukan cewa menene, kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Ko wannan ababin sunayen Allah madaukakin sarki, Allah yana da sunaye masu yawa, babu wanda ya san iyakan sunayen Allah madaukakin sarki sai shi. Ko da wannan yana nuna girman Allah da ɗaukakarsa. To a taƙaice akwai sunaye da yawa, su ne ahlul asar, ana kiransu da alfirqatun najiya, alfirqatun najiya kamar yadda ya gabata. To da sauran sunaye da suke da shi, suna da simat, alamomi da ake gane su, suna da manhaji wajen tabbatar da aƙida, wanda kusan wannan ɗin shi ya ɗan fi muhimmanci mu fi bayani a kansa. In mun samu dama mu yi ishara zuwa ga simat ɗin. To
Wato ginshikan da ta gino a kai kenan.
Yawwa, in an ce yawwa, misali kamar a ce in an ce manhajinsu wajen tabbatar da matsalolin aƙida, wanda shine yawwa, shine kamar manhaji da suka ginu a kai, kamar su ne dai za ka iya cewa su ne al'usus allati inbanat alaihi madrasatu salafiyya. Wato su ne farko shine wato ɗaukan aƙida daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun taƙaita manhajinsu wajen ɗaukan aƙida akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda ita aƙidar nan gaibi ce. Daga cikin abin da malamai suke ambata wajen mumayyizat na aƙidar Ahlus sunna, daga ciki akwai annaha ghaibiyya, aƙida ce wacce take gaibi, ko kuma aƙidar gaibi ce. To gaibi kuma ba a sanin gaibi sai ta hanya guda ɗaya tal. Ba a sanin gaibi sai ta hanya ɗaya kaɗai.
Wace hanya kenan?
Shine ta hanyar wahayi, sai ta hanyar wahayi. Saboda me? Saboda waɗannan matsaloli na aƙida matsaloli da suka shafi Allah Maɗaukakin sarki, sanin siffofin Allah da kamalarsa da girmansa. Waye taɓa ganin Allah balle ya ba mu labarin yadda yake? Kaga ba za a iya sanin Allah ta hanyar gani ba. Waye ya taɓa ganin Allah Maɗaukakin sarki? Ba shi da makamanci, balle a ce idan ka ga makamancinsa za ka iya gane shi, ko laisa ka mithlihi shay'un. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ba za a iya tunaninsa da hankali ba, balle a ce ai idan ka ga makamancinsa to za ka iya wato gane shi, ka yi tunani. Don da daman shi hankali wato majal ɗinsa, fagensa wajen sanin abubuwa mahadud ne, yana da iyaka. Shi hankali idan ya ga abu ne, to kuma sai ya iya hangen abin da yake bayan wannan abun. Da haka hankali yake riskan abu. Amma idan da a ce hankali bai ga abu ba, to babu yadda zai yi, bai taba ganin abu, bai taba jin labarinsa, bai san komai a kansa ba, to ba zai iya tunani a kansa ba. Amma in ka ga ya yi tunani akan abu, to lalle sai da ya samu ƙofa. A taƙaice, babu wata hanya ta sanin Allah Maɗaukakin sarki sai ta hanyar alkhabar, khabar sadiq. Me khabar sadiq? Shine alwahyu, shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa Ahlus sunna, alfirqatun najiya, suke takaita ɗaukan ko hanyar ɗaukan aƙida akan wato Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ka ambaci ijma'i. To ijma'i shi kuma baya kasancewa sai da madogara. Ijma'i baya tabbata sai ya dogara ga wani dalili daga Alƙur'ani ko daga sunna. Kun ga dai a taƙaice ijma'i ƙarshe shi ma zai koma kan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne dalilai na aƙida. Sai kuma wasu dalilan da suna iya tabbatar da aƙida, suna iya ko ana iya suna iya ana iya amfani da su wajen ƙara tabbatar da aƙida. Su ne dalilai na hankali. Akwai wato dalilai na hankali wanda yake sarihi, ko abin da yake a fili yake, wanda hankali yake tabbatar da shi. Akwai wannan da kuma fitira. To ala ayi halin, waɗannan ba wai dalilai ne mustaƙillai ba, a'a, dalilai ne waɗanda suke zuwa masu ƙarfafa ma waɗancan dalilai guda uku na farko.
Su ba ne madogara.
Ba su ne madogara ba. Asali madogara su ne littafin Allah da sunnar manzo Allah, kamar da na gabatar, saboda aƙida ce wacce take gaibi ce. An gane wannan da kyau? Yawa, akwai dalilai da yawa da suke tabbatar da haka. Sa'an nan na biyu shine suna gabatar da naƙali akan hankali, ko taqdimul aqali ko taqdimun naqali alal aqal. Suna gabatar da naƙali ne akan hankali. Me naƙali? Shine Alqur'ani da sunna, abin da aka naƙalto na Alqur'ani da sunna da kuma ijma'in magabata. To suna gabatar da wannan ne akan dalilai na hankali da kuma sauran dalilai irin na su kashafi na sauran ƙungiyoyin da muka ambata.
Waɗanda suka gabata. To wannan yana da cikin manhajinsu. Yawa, ana sun bambance wannan ne daga na gaba saboda me? Saboda su 'yan bidiya, musamman ɓangaren ilmul kalam, madarsal kalamiyya, suna da wani abu, wai suna farlanta ko suna tunanin wai za a iya samun cin karo tsakanin hankali da naƙali. Alhali wannan tawahumi ne, ma'ana ruɗu ne ko su ne hankalinsu ya ba su cewa za a iya samun karo, alhali babu cin karo tsakanin wato nassi wanda yake ingantacce da hankali wanda yake lafiyayye. In kaga an samu cin karo tsakanin nassi da hankali, to ɗayan biyu: imma nassin da'ifi ne, bai tabbata ba, ko kuma hadisin ƙarya ne, ko kuma hankalin ya zama lalatacce ne, wato maras lafiya ne. Amma ba zai yiwu a to koma ala koma yaya suke faɗi. Ala ayi halin, Ahlus sunna yuqaddimuna an-naqla ala al-aql, suna tabbatar da ko suna gabatar da naƙali ne akan hankali. Sa'annan daga cikin manhajinsu wajen tabbatar da wato aƙida shine akwai karɓan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, shi yasa ma ake kiransu ahlul hadith, saboda su sunna a wurinsu, tafarkin sunna a wurinsu shine al'athar, bin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan ko koda hadisi ne ahad. Kun san su yan bid'a, yawwa, hadisi ahad ko hadisin ruwan ɗaiɗaiku. Kun san yan bid'a, musamman madarsal kalamiyya, suna kasa hadisai zuwa mutawatir da ahad. Alhali wannan kasa hadisai zuwa gida biyun nan, wannan kaso ne wanda yake mubtada, muhdath ne, Mu'tazilawa ne suka kirkire shi. Akwai, ban sani ba ne ta abinan ko kuma dai na takaita, ina tsoron
Za a iya ambato su a taƙaice haka.
Yau ina tsoron lokaci. Yawa, to daga cikin wato manhajinsu a aƙida, sa'annan suna ba da muhimmanci a manufar halittar mutum da aljan. Menene manufar halittar mutum da aljan? Bautar Allah. To Ahlus sunna suna ba da muhimmanci akan wannan. Manhaji na gaba shine suna ba da muhimmanci ga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nisantan wato ƙirƙirar biɗa. Suna nisantan biɗa a cikin addini. Kullum suna nan ne akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da salaf suka kasance akai. Daga cikin manhajinsu akwai lazimtar jama'a. Lazimtar jama'a, ba sa rabuwa da jama'a, jama'ar musulmi. Jama'a, in an ce jama'a, suna da akwai ma'anoni guda biyu da malamai suke ambatawa. Akwai jama'a ta manhaji, akwai kuma jama'a ta kiyan. Jama'a ta manhaji shine manhajin Ahlus sunna, manhajin aljama'atul ula, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manhajin salaf. Suna tafiya ne akan wannan, akan tafarkin su, akan hanyar su. An gane? To ba sa rabuwa da wannan manhajin. Don haka wannan manhajin jama'a ne. Ko kamar yadda a cikin hadisin da muka yi ishara, hadisin iftiraqul umam, a wata riwayan da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsiran nan, sai ya ce aljama'a. An gane? Akwai kuma jama'a ta kiyan, na tarayyar mutane da gungun mutane da jama'ar mutane. Su ne jama'ar da suka kasance ƙarƙashin shugabanci guda, ba waɗanda suke ɓallewa daga cikin al'ummar musulmi ba. Yawwa, kamar Khawarijawa, su ɓalle su koma daji ko su ɗauko makamai su zo su ta kashe musulmai a masallaci suna sallah, ana dasa bam. A'a, ba sa fita daga cikin jama'ar musulmai, ba sa rabuwa da al'ummar musulmi. To duk wannan yana daga cikin manhajinsu wajen tabbatar da aƙida. Za mu takaita a nan, amma akwai sauran abinan ma'alim na manhajin nasu ma, amma za mu takaita a nan insha Allah.
To, jazakumullahu khairan. A kamar duka waɗannan abubuwa da ka ambata za su iya koma ne zuwa ga abin da ya na farko kenan, tunda taqdimun naqli ala al-aql zai koma ne zuwa ga abin na farko ne, al-akhdhu bil ahadith zai koma zuwa gare su ne, ittiba'u sunna duk zai koma Zuwa gare su kenan. To za mu iya takaitawa kenan mu ce shi manhajin na Ahlus Sunnati wal Jama'a ko ittijahin su ya gini ne akan Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ita wannan makaranta da muka dan buɗe bayani akan ta, shin za mu iya cewa akwai wasu littattafai ne, misali wasu manya-manya, waɗanda a ce ɗalibi zai lizumce su ya dinga muraja a cikinsu, yana duba abubuwan da suka shafi aƙidar Ahlus Sunna a ciki? Kuma shin akwai wasu 'yan littattafai ne ƙanana da ɗalibi zai dinga wato bin su ya haddace su domin sanin aƙidar Ahlus Sunna? Ma'ana tambaya ce kamar guda biyu nake gabatarwa a abu ɗaya. Ta farko, shin wa'inne ne maraji'u da masadiru da ɗalibi zai dinga komawa gare su a babin wannan aƙida? Kuma wa'inne littattafai ne ya kamata a ce ya haddace su, suna kansa, suna tare da shi a wannan aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a?
To, tasnifi, wallafa littattafai a wannan madarasa ta Ahlus Sunna, wato abu ne wanda yake ba yau aka fara shi ba, ko kuma in ce ba baya baya aka fara shi ba. An fara shi ne tun zamanin sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai malamai da suka yi dirasa, kusan sun tabbatar da a cikin karnoni guda ukun farko na wannan al'umma, kusan an yi hasarin littattafai kusan sama da 300 da aka wallafa.
Za a bace su kenan yanzu?
To, in kun bani lokaci sai mu gada.
A dan ambata mana wasu 'yan manya-manya dai wanda suka fi muhimmanci.
To, tun zamanin sahabbai akwai wata risala da ake danganta ta zuwa ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu an, ta shafi babin aƙida. Akwai waɗanda aka danganta su zuwa ga su Sayyidina Umar, in ba na manta ba. Akwai waɗanda aka danganta da su zuwa ga cikin tabi'ai. Rasa'il daban-daban suna nan da yawa. Musamman
an danganta su kamar bai inganta bane kenan dangantawa.
Yawa, to idan in na abin da ya sa ni na yi amfani da dangantawa a nan, la'alla ba hakan ya kamata na yi amfani da shi ba. Ma'ana kamar za ka iya cewa abin da ya sa na yi amfani da wannan kalmar, ba littattafai ba ne wanda za ka same su a yanzu. An gane? Ba littattafai ne wanda za ka same su a yanzu. Ma'ana an ambace su ne cikin manya-manyan littattafai na tarajum da sauransu. An gane? To anan ne aka ambace su, da aka suna nan da yawa. Akwai risaloli daban-daban tun daga kan ɗaiɗaikun sahabbai, musamman na ƙarshe-ƙarshen sahabbai matasa irin su Ibn Abbas da sauransu. Sannan in ka shigo cikin tabi'ai, nan ma akwai su da yawa. Akwai rasa'il da yawa irin na su Umar dan Abdulaziz da sauransu, suna nan har ka zo zamanin a'imma, yawwa, irin su Imamu Ahmad, kafin su Imamu Shafi'i, kai kafin su ma Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i da kuma Imamu Ahmad bin Hanbal, yana da rasa'il da yawa. Ko balle kuma idan ka zo salon wani salo na tasnifi na a fannin aƙida shine dammana kutubul jawami. Yawa, don ai daman kamar yadda ya gabata, ahlul hadith su ne dai Ahlus Sunna wal Jama'a ne. To zan ka ɗauki irin su Sahih Bukhari, Sahih Muslim, da sauran kutubus sunan da sauransu, duk za ka ko ina, yawa, suna ware kitab ko abwab, zaka samu sun tattara hadisai waɗanda suke duka suna ƙarrara matsaloli ne na aƙida. To duk wannan sa daga cikin nau'o'in wato tasnifi a babin wato aƙida. Sa'annan daga baya aka zo aka malaman baya suka zo, musamman suka zo suka wallafa manya-manyan littattafai waɗanda suka tattara matsalolin aƙida gaba ɗaya, manya-manya irin kamar su littafin Ash-Shari'a na Ajurri, yawa, irin su Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jama'a na Lalaka'i, irin su Al-Ibana na Ibn Battah, As-Sunna wanda aka wallafa da sunan sunna kam suna nan ma da yawa, Sunna na Abdullahi dan Ahmad bin Hanbal, Sunna na Ibn Abi Asim da sauransu. To suna nan da yawa. Waɗannan duk suna daga cikin masadir.
Manya manya.
Masadir, ba ma maraji ba, masadir. Yawa, ma'ana su ne kaman tushe da ake tsotso wato ilimin aƙida daga cikinsu. Sa'annan akwai kuma maraji da yawa waɗanda a imma na baya da suka zo suka yi ta Suka yi ta wallafa yawa rubuce-rubuce a babin aƙida, sawa'un dukkanin matsalolin aƙidan ne ko kuma a ɗauki matsala guda a yi mata rubutu, a tara dalilai, a yi takaririn matsalar ta hanyar dalilai, dalilai da ake itibari da su, dalili na nakali da kuma dalili na hankali wanda ake itibari da shi da sauransu, musamman har zuwa lokacin da aka zo wato zamanin wato wa'annan a'imma guda biyu, al'imam Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim almajirinsa. To kusan littattafansu, kusan galibin littattafansu, kusan duka maraji ne na ilimin aƙida. To wannan in ka don haka dai a taƙaice babi ne mai faɗin gaske wanda na ambata muku 300 ma ina faɗin fa a ƙarni ukun farko ne. A nan ne na ci gaba ne na sauko zuwa kan su Ibn Taymiyya, inda za ka haɗa gaba ɗaya kam la'alla za ka iya samun wato sama da dubu nawa, wallahu a'lam.
Tambayar da nake misali, Akwai wani littafi guda ɗaya, a ce ni ban da kuɗin siyan wani littafi a aƙida sai shi guda ɗaya, wanda in na siye shi zai ɗan hutar da ni akan siyan sauran littattafan gabaki ɗaya.
Yawa na.
To ya za wani littafi za a ce bana kenan a wannan tambaya haka?
To ban sani ba, la da na so na yi ishara zuwa ga wannan ɗin a inda za mu gaba ta biyu, ma'ana misali kamar littattafan da ɗalibi ya kamata ya mai da hankali a kansu. Yawa.
Sai kuma mu je gaba ta biyun kenan.
To yawa, to sai in haɗa su gaba ɗaya ba. Yawa, alal haƙiƙa akwai malaman baya da suka zo sun yi ƙoƙarin rairaye matsalolin aƙida ɗin, sun tattara su cikin wato littattafai, musamman daga kamar dai yadda na ishara zuwa ga irin su Shekul Islam Ibn Taymiyya. Yawa, duka zaka samu duk abin da Ibn Taymiyya ke karrawa, duka zaka samu naƙali ne da ya ɗauko daga magabata da kuma a imma waɗanda suke wato waɗanda suka gabata. To ɗalibin ilimi, a matsayinka na ɗalibi kana so ka fahimci wannan ilimi, ka zama mai basira a cikinsa, kai in ka samu dama ma ka zama mutamakkini a cikinsa, ta yadda la'alla ma har ka zama malami a cikinsa. To kafin ka isa waɗannan maraje da muka yi ishara zuwa gare su ko masadir da maraje, akwai littattafai da ake yin ta'asili a cikinsu. Littattafan nan dai su ne dai littattafan da muka san su tuntuni tun muna islamiyya, ko irin su al-usul thalatha, da irin su al-qawaidul arba, irin su kashfu shubuhat, irin su kitabut tauhid. In ka duba waɗannan duka littattafai ne na babban malami al-imam al-mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab. To duka littattafai ne waɗanda in an duba kuma za a ga sun shafi babin wato tauhidul ibada ne. To don haka ɗalibi, in kana so ka fahimci aƙida, sai ka bi waɗannan littattafai ka fahimce su, son samu ka haddace su, ka karance su a gaban malami ya yi maka sharhinsu, ya yi maka bayaninsu. Sa'an nan son samu daga baya ka nemi littattafai da aka yi sharhinsu don ka rinka komawa zuwa gare su kana ƙara fahimtar matsaloli ɗin. To daga nan kuma sai ka ƙara da wato littafi mai muhimmanci, shine sharhin kitabut tauhid. Littafi ne mai muhimmanci, wato shine littafin Taisirul Aziz al-Hamid. Wannan littafin littafi ne kusan za ka iya cewa in ɗalibi ya fahimce shi, ya karanci kitabut tauhid a gaban malami, bayan ya karanci wancan littafin baya ya zo ya karanci wannan littafi, a matsayin kan ɗalibin ilimi ka karanci Taisirul Aziz al-Hamid na Sheikh Sulaiman, ko Sheikh Sulaiman, jikan shi al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab ne. To littafinsa ne. Don haka wannan yana da muhimmanci ga ɗalibin ilimi. Bayansa kuma sai littafan da ko mutum waɗanda suka harhaɗa, suka tattara duk kusan jullin matsalolin aƙida, musamman littafin al'imam ko Shekul Islam Ibn Taimiyya, shine Al'aqidatul Wasitiyya. Al'aqidatul Wasitiyya, wannan littafin ka karance shi a gaban malami ya maka sharhinsa, sa'annan kuma ka haɗa da littafin da aka yi sharhinsa, musamman sharhin wato a Sheikh al-Imam min a'immatil asr, wato shine a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin.
Littafinsa da ya sharhin wato Wasitiyya zai taimaka maka, domin shi malam ya ƙware wajen tafsili da bayani. A na bayan ma ka hada da littafinsa sharhin Kitabut Tauhid, Alƙaulul Mufid. To sa'an nan kuma sai ka ƙara da wani sharhin na wato littafin Alwasitiyya din, wanda malamai suna cewa shine sharhin da ya fi kyau, shine At-Tanbihatu Saniya na Sheikh Abdul Aziz Ar-Rashid. Wannan littafin yana daga cikin wato kusan malamai suna fifita shi akan sauran dukkanin shuruh na Al-Aqidatul Wasitiyya. Daga nan kuma sai ka zo kan Al-Aqidatul Tahawiyya. Shi ma son samu ka haddace wannan aƙida ɗin, ka karance ta a gaban malami, sa'annan kuma ka nemi ka haɗa da wani littafi da aka yi sharhin wannan littafi ɗin, in ka samu, musamman mai ɗan sauƙi-sauƙi na malaman zamani, don ka fi fahimtar abun. To sai kuma ka tike akan littafin wato Ibn Abil Iz Al-Hanafi, wato Sharhu Tahawiyya. To duk mutumin da ya karanci waɗannan littattafai ya fahimce su, to da izinin Allah wato lallai zai zama ya fahimci aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a, ya samu basira a cikinta. Daga nan kuma sai ya ci gaba da faɗaɗa neman iliminsa cikin waɗancan maraje da masadir da aka yi ishara zuwa gare su. Na'am.
Lallai ashe akwai ɗan aiki kenan a gaban ɗalibai da yawa na bin wa'annan shuruh ɗin. Wato kusan dai kutubun Malam Muhammad bin Abdul Wahab, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, su ne kamar tushen farko da ya kamata mutum ya fara gina iliminsa na aƙida a kai, sai kuma ya biyo baya da wato shuruh ɗinsu ga baki ɗaya har ya zo Wasitiyya, ƙarshe kuma ya tike dai da kusan a ce dai Tahawiyya da shuruh ɗinta. Wayannan kenan kusan uku kenan haka za mu ce kenan su ne abin da ya kamata a ce ɗalibi ya riƙe wurin assala kanshi a wannan ilimi kafin ya fara fita ya ce zai yi raddi. Domin sau da yawa za ka samu wasu ba su ma bi kan wayannan littattafan ba sai ya je raddi. To a garin raddin kuma sai ka samu shi kuma ɗin yana ƙara gurɓata aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a ne. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma muna godiya da wannan fawaid da muka samu. To a Sheikh, akwai abubuwa da suke faruwa a saha, akwai masailin da zaga ana yawan wato taɓa su a Facebook ne, a ina ne, ko da yaushe ana yawan taɓa su, kamar ka ce irin matsalolin shin Allah maɗaukakin sarki yana sama ne ko yana ko ina ne, da irin matsalolin wato tajsim da ake jifan Ahlus Sunnati wal Jama'a da shi. Waɗannan guda biyun nake so malam ya dan mana ta'aliki wanda bai wuce minti 2 ba akai, ya dan kawai bayyana mana yanda abun yake. Minti 3. To minti 3 ne ya rage bana kenan, sai abin nan.
To alal haƙiƙa, kamar yadda aka sani, daga cikin wato mumayyizat na shari'ar musulunci, addinin musulunci da shari'arsa da aƙidarsa, aƙida ne ko aƙidi ko addini ne wanda ya dace da kowane zamani, ba zai ƙare ba sai a ƙarshen duniya lokacin wato ƙiyamus sa'a. Saboda haka dole akwai matsaloli waɗanda suke sababbi da za su ta bayyana. To matsalolin nan sababbi suna nan da yawa, suna nan da yawa a babuka daban-daban. Babin rububiyya ne, babin tauhidul ibada ne, da babin asma was sifat ne, da kuma hatta in ka koma irin su babin alwala walbara, mu'amala da kafirai da sauransu, da kuma irin mazhabobi na zamani da na yi ishara zuwa gare su. To duk suna nan da yawa. Don haka abin nufi a nan shine kullum za a rinka samun sababbin matsaloli waɗanda suke fitowa, kuma malaman aƙida suna kallon su, suna bayani a kansu. To musamman waɗannan matsaloli guda biyu, matsalar da za ka ji ana jifan Ahlus Sunna wal Jama'a. Ɗazu na ambata mana sunayen Ahlus Sunna wal Jama'a ko ahlul hadithi, ahlul athar, as-salafiyya da sauransu. To ta gefe guda kuma akwai wasu sunaye da maƙiyansu suka ƙirƙira musu suke jifansu da shi. Daga ciki suna kiransu mushabbiha, wai suna kamanta Allah da halitta ko da mutum. Suna kiransu mujassima, wai suna mai da Allah gangar jiki. Suna to akwai irin waɗannan suna kiransu hashawiyya, ma'ana waɗanda ba su da fahimta, ba sa aiki da hankali, kawai su dai nassi suke bi. To akwai irin waɗannan wato irin Irin waɗannan sunaye daban-daban. To a taƙaice, matsala ta tajsimi matsala ce mai faɗi, da yadda suke kafa dalilai a kanta da yadda ake warware su suna nan da yawa. Da kuma matsalar uluwi, hatta matsalar uluwi din tana da alaƙa da tajsimi. Yanzu yau in ka zo ka ce Allah yana sama, to shikenan su aurinsu kai mujassim ne, domin wai ka mai da Allah jiki. Saboda wai idan ka ce Allah yana sama, to ka yi masa wuri. In kai masa wuri kuma ka mai da shi kewayayye, ba na kewayayye wanda yake kasancewa a wuri, babu abin da yake kasancewa a wuri kewayayye kuma sai gangar jiki. Don haka yau in ka tabbatar da cewa Allah yana sama, sai su ce maka kai mujassim ne, kai mai tajsimi ne da sauransu. To a taƙaice, an nuna mini lokaci yayi, don haka abin nufi a nan shine lalle akwai irin waɗannan matsaloli waɗanda ɗalibai ya kamata su tsaya su karance su, su fahimce su. Kuma littattafan da na ishara zuwa gare su, musamman littafin Al'aqidatul Wasitiyya da kuma da sharhinsa, da kuma wato littafin At-Tahawiyya da sharhinsa, musamman na Ibn Abil Izz al-Hanafi, mutum in ya karance su to lalle zai samu waraka a waɗannan babuka da aka ambata. Na'am.
To muna godiya ga dakta bisa ga wannan fa'idoji da muka fa'idantu da su. Lallai duk wanda ya bi wannan muhadara zai fahimci cewa hakika ilimin aƙida ilimi ne mai faɗi, kuma an baka ki, an baka abin da za ka yi amfani da shi wurin isa zuwa ga gaya ta wannan wato ilimi. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, ya kuma ba mu ikon amfani da abin da wato muka ji. Domin babban matsalar mu a hanyoyin na neman ilimi, za a dage malam ya yi bincike ya gano abubuwa, a zo a gabatar, to amma kuma ƙarshe an ji ne sai a tashi a tafi. Goben aka zo ma aka yi tambaya akai, sai ka ji shiru kaman ba a yi ba. To ya kamata mu zamo min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. To bayan nan kuma za mu tsallaka kulliyatul hadis. Yanzu mun gama da kulliyatul da'awa kenan, ismul aqida. Za mu tsallaka kulliyatul hadis, inda za mu fara da Dr. Ahmad Atiq, abin da ya shafi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilimin hadisin da kuma yanayin yanda shi ma ake bibiyar shi, kuma ta ya za a yi a kai zuwa ga ƙololuwa ta wannan ilimi. Doktor, muna ƙara maka maraba da zuwa. Mun ajiye ka lokaci mai tsayi, to amma dai yanzu mun juya zuwa gare ka. Tambaya ta wato farko da zan fara yi, wai shi wannan ilimi na hadisi ko kuma mafhumus sunna menene shi? Wannan ce tambaya ta farko da zan gabatar gare ka.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Min aina abda'u qul li ayyuha alqalamu, min aina abda'u wal afkaru tazdahim. So magana akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko magana akan hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ce mai girman gaske, magana ce mai faɗin gaske. To amma dai kamar yadda Larabawa ko da yaushe sukan ce yakfi min alqiladati ma ahata bil unuq. Malam Aliyu, kamar yadda na faɗa muku dama yayana ne, so inda za a sakin mashi linzami daga nan har zuwa wayewar gari, na tabbata bayanin ba zai ƙare ba. An ce zan yi magana akan mafhumus sunna. Idan aka ce mafhumus sunna a Hausance, za mu iya cewa me ake nufi da sunna kenan ko? So da kalmar sunna balarabiyar kalma ce, ba bahaushiya ba ce. So da haka mu a matsayinmu na Hausawa, idan muka ji kalmar sunna, me take nufi, me ya kamata mu fahimta daga gare ta kai tsaye? To a yaren Larabci idan aka ce sunna, kalma ce da take nufin at-tariq aw sira, ma'ana hanya ko tafarki da ake rayuwa a kai, shi ake nufi da sunna. Kamar yadda aka samu daga cikin maganganun Larabawa sun yi amfani da wannan kalmar ta sunna, suna nufin wannan ma'anar, ma'ana suna nufin hanya ko tafarki da ake tafiya ko ake rayuwa a kansa. Kamar yadda suke kawo maganar ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa, Khalid bin Abdullahi al-Hudhali, da yake cewa fala tajza'an min siratin anta sirtaha fa awwalu radin Sunnatan man yasiruha. Kun ga a nan sai amfani da kalmar sunna a matsayin tafarki ko hanya ko a wani gwadabe da ake tafiya a kansa, kuma yadda wani kuma daga cikin su yake cewa: min ma'sharin sannat lahum aba'uhum wa likulli qaumin sunnatun wa imamu, inna dhawa'iba min fihrin wa ikhwatihim qad bayyanu sunanan linnasi tuttaba'u. To kaga dai kalma ce da take an samo ta, waɗannan yawancinsu mawaƙa ne waɗanda ma wasu a jahiliya suka rayu. Ma'ana kaga tsohuwar kalma ce a Larabci da ake amfani da ita. To amma kuma kalma ce da take da asali a shar'ance, saboda idan ka bi nusus na shari'a, kama daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa Alqur'ani, ko kuma tun daga Alqur'ani mai girma har zuwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga kalma ce da ta yawaita ainihin wato zuwa a cikin nasusun Alqur'ani mai girma, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake cewa a cikin Alqur'ani mai girma: sunnata man qad sunnata man arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatillahi ko wala tajidu li sunnatina tahwila. Haka in ka bi nususun Alqur'ani zaka kalma ce da ta maimaituwa. Haka a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalma ce da ta zo a hadisai da dama. Manzon Allah sallallahu yana cewa: man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Da sauran hadisai da dama da wannan kalma ta zo. In muka duba ma'anar ita wannan kalma a waɗannan nassosi da muka kawo, tana komawa ne zuwa waccan ma'anar ta yaren Larabci, wato hanya ko tafarki da ake tafiya ko ake bi ake rayuwa a kansa. So da haka kalmar sunna a taƙaice kalma ce da take komawa zuwa ga wannan ma'ana da muka ambata. Amma a istilahin malaman hadisi, idan suka ce sunna, abin da suke nufi shine dukkan wani abu da aka nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga zantukansa ko ayyukansa, ko kuma wani abu da aka aikata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un a gaban shi aka aikata wannan abu ko kuma an aikata labari ya iso masa ya tabbatar da wannan al'amari. So wannan shi ma yana shiga cikin sunna. Shine abin da malamai suke kiran shi at-taqrir, ma'ana manzo Allah sallallahu ya tabbatar da wannan al'amari, bai yi inkari ba, bai yi hani akai ba. Ko kuma dukkan wani abu da aka nakalto da ya shafi ainihin wato sifar halitta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda zubi halittar manzon Allah sallallahu yake da dirin halittarsa, ko kuma abin da ya shafi sifa ta halaye da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka wannan yana shiga cikin ma'anar sunna a wurin malaman hadisi. To amma sai dai in muka koma wani fagen, za mu ga malamai sukan kalli sunna ta wata fuskar. Kamar misali, in ka koma ɓangaren fiqihu, za ka ga malaman fiqihu in suka ce sunna, su yakan bambanta da abin da malaman hadisi suke nufi. So a wurin malaman fiqihu, galibi in suka ce sunna, za ka ga tana zuwa ne a muƙabil ɗin abin da yake wajibi, ma'ana abin da yake mandubi kenan, abin da yake ko mustahabbi. Duka waɗannan sunaye ne na sunna a wurin malaman fiqhu. So da haka dai a taƙaice ma'anar sunna ya danganta ne da fage ko kuma fannin da aka ɗauke ta. Amma sai dai kasantuwar fannin hadisi ko ilimin hadisi shine ilimin da ya fi dangantuwa zuwa ga sunna, domin shine ilimin da yake wa sunnar hidima, sai ya zama ta'arifi ko ma'anar sunna a wurin malaman hadisi shine ma'anar da ya fi shahara, saboda sunna tana nufin ma'anar hadisi ne kai tsaye, ma'ana kalma ce da ake amfani da ita da ma'anar hadisi, ma'ana kalma ce muradifa li alhadith. So da haka wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi a mafhumi na sunna. Na'am.
Wato in na fahimci bayanan malam, wato in dai aka ce wannan tarifi ne lugawi, to in dai aka yi wani tarifi istilahi kuma za ka samu yana da alaka da wancan tarifin lugawi din. Kuma na ga malam da ya zo yana bayani akan tarifin lugawi, sai yana ta kawo dalilai. Wato in ka kawo ma a luga ma ka ce ma'anar ta kaza, dole sai ka kawo dalili kenan.
Gaskiya ne, Ai saboda kada ka shigo da addakhil, ka shigo da abin da baƙo yake a lugar, ya zama babu shi, kai ka kirkire shi.
Ka shigo da shi.
Yawa, ka shigo da shi.
To man adkhala.
Kuma a lugha ai akwai ihtijaj ko?
Akwai.
Akwai asrul ihtijaj fil lugha.
Akwai.
Akwai zamanin da ake kafa hujja da shi a lugha. Idan ka kawo zancen da yanzu ka kawo zancen wani dan zamani, ai kaga ba za a karɓe shi a matsayin hujja ba hatta a lugha, saboda zamanin kafa hujja da lugha ya riga ya yi, ya wuce, ya shuɗe. Na'am.
To kamar malam ya yi bayani akan wato mafhumus sunna, sai ya nuna cewa mafhumi da yake muradif lil hadith. To in muka ce wato kenan mafhumus sunna kamar muna nufin hadisi ne. To in an ce ilimin sunna, wato ilimin hadisi kenan a wurin malaman wato hadisi. To shin wannan ilimin hadisin yana da wasu kashe-kashe ne, ko kuma ilimi ne kwalli daidai babi ɗaya a cikin shi, ko kuma akwai wasu aksam nashi, akwai wasu tafri'at da ake samu a ƙarƙashin wato wannan ilimi?
Na'am. A to asali a wurin magabata cikin malaman hadisi za ka samu ba sa kasa ilimin hadisi zuwa wani wasu kashe-kashe. Su suna ɗaukan shi a matsayin abu ɗaya ne, domin suna ɗaukan shi ne a dunkule, tunda suna magana ne akan zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganganunsa, ayyukansa, abin da ya shafi magana akan rayuwar shi, ɗabi'un shi, halayen shi, sifar shi. Su da haka su babban abin da suke mai da hankali a kai shine duk wani abu da aka danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma daga baya zamani yana tafiya, sai aka samu malamai sun fara raba sunna ko kuma ilimin hadisi zuwa kashi biyu. Sai su ce akwai ɓangaren da ake kiran shi ilmun riwaya, akwai kuma ilmu addiraya. Wannan shine kaso biyu mafi shahara da malamai suke kasa ilimin hadisi ta fuskar asalin shi ko kuma tushen shi kenan. So idan muka ɗauki ɓangaren riwaya, za mu ga ɓangare ne da yake da faɗin gaske, domin shi yana magana ne akan asalin hadisan waɗanda ake rawaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganganunsa, hanyoyin da aka tattaro hadisan aka jiyo su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya shafi ilmin riwaya, domin ya ginu ne akan naƙali, akan abin da aka jiyo, aka rawaito, aka taskace shi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma janibin da malamai suke kiran shi ilmu diraya, shi kuma wannan shine ya ƙunshi ilmomi waɗanda suke yi wa shi wancan ilmin riwaya ɗin hidima, ilmomi waɗanda suka ƙunshi ƙa'idoji da dokoki da manhaji da malamai suke bi wurin tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin warwarewa tsakanin zare da abawa, domin tantance abin da yake ya tabbata ya inganta daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda bai inganta ba. To shi ma wannan kuma idan ka bi sai ka ga yana da ilmomi ko kuma yana da fannoni daban-daban da suke ƙarƙashin shi. To ban sani ba yanayin lokacin namu, malamin takashin, akwai damar da za mu su kwana mu shiga cikin bayani akan waɗannan fannonin?
A yanzu za mu ɗan dakata mu yi sallah. Mun yi sallah sai mu baka isasshen lokaci, saboda ka dawo da zafi zafin ka, to ya kamata mu kwakwashe ilimin kafin a ce ya yi sai sosai. To da haka za mu dakata a nan wurin, za mu je mu yi sallah, in mun dawo za mu karasa kuma mu amsa tambayoyi, daga nan sai mu tafi zuwa ga masauki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.